Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa abdihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke kawo muku tarihin annabawan Allah da manzanninsa ba don komai ba don mu yi koyi da su cikin abin da ya shafi aƙidunsu, ɗabi'unsu, halayensu da mu'amalarsu. Allah maɗaukin sarki ya yi jinjina da yabo da girmamawa ga annabawan shi. Allah yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Allah maɗaukin sarki yana cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, haƙiƙa a cikin kissoshinsu da tarihinsu akwai abin lura ga ma'abota an kula. Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da yin biyayya da ɗa'a ga ainihin annabawansa. Ula'ika alladhina hadallah fa bi hudahu muqtadi, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye da su, ku yi koyi da shirye su. A yau ma kaman kullum muna tare da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sade, inda nake amfani da wannan dama nake lale marhabin da malam. Allah gafarta malam, barka zuwa shirin namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kalmar da sauran idan ba ku manta ba, a shirye-shiryenmu da su gabata mun shiga tsundum cikin tarihin Annabi Lut alaihi salatu wa atammu taslim, a inda bakon shirin namu ya yi ƙoƙari iyakan iyawansa wajen bayyana mana wane ne Annabi Lutu alaihi salatu wa atammu taslim, kuma su wane ne mutanen Annabi Lutu, kuma wani irin zunubi ne ko saɓan Allah mutanen Annabi Lutu suka yi fice da shi, inda malam ya ambata mana har zuwa ga inda nau'in azabar da Allah maɗaukin sarki mutanen Annabi Lutu. Kamar da kuka sani, shirin Daga Hasken Annabta bayan yana da buƙatar kawo muku ainihin tarihin annabawa, to babban abin da shirin namu yake mai da hankali shine haske da za mu haskaku daga ainihin waɗannan bayan Allah salihai. A shirin da ya gabata mun fara bayani game da luwaɗi, wannan mummunan ɗabi'a, wannan mummunan alfasha wanda mutanen Annabi Lutu suka yi fice da shi da kuma maɗigo. Mun fara faɗaɗa bayani akan wannan ƙadiyya sai lokaci ya mana halin nasa. Kai tsaye zan miƙa abin magana ga abokin shirin namu, ala gafarta malam, idan baka manta ba.
Na'am.
Bayan ka yi bayani akan cewa Allah Maɗaukakin sarki a shari'ar addininsa hukuncin ɗan luwaɗi shine a kashe shi.
Na'am.
Ka bayyana bayanan da malamai suka game da ainihin nau'in kisan. Wannan matsala ta sa muka ga buƙatuwar mu tattauna akan wannan ƙadiyya.
Na'am.
Mutanen Annabi Lut su ne suka fara yin luwaɗi. Bayan su ba a taɓa samun watsuwar luwaɗi ba sai a wannan zamani namu da muke ciki.
Na'am.
Zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama malamai suka ce ba a taɓa kamo ne ya yi luwaɗi ba. Zamanin Abubakar da Umar da Uthman, ƙurunul mufaddala kakkaf, ba a taɓa samun wani ya yi luwaɗi ba. Amma sai gashi a wannan zamani namu luwaɗi ya watsu a ban ƙasa.
Na'am.
To ne maka tambaya game da me ke kawo watsuwar luwaɗi, ka fara bayanan hanyoyin sadarwa, lokaci ya mana halin nasa.
Na'am.
To zan so in mai da kai baya kaɗan, ala gafarta malam.
Bismillah.
Abinda nake so in tambaye ka a yau, wai me ke jawo yin luwaɗin?
Na'am.
Domin ka san yin luwaɗin daban, watsuwar shi kuma daban.
Daban. Daban.
Za mu dawo ga watsuwar tashi, amma yanzu ala gafarta malam ina so ka bayyana mana me ke kawo yin luwaɗi.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Allah ya sauke.
Amin.
To alhamdulillah waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, na sake mana marhabin da jiranmu da yan uwa masu kallo da sauraro suke ta yi don karisa wannan shiri mai albarka Daga Hasken Annabta, ɓangaren abin da ya shafi Annabi Lut alaihi salatu wassalam da shi da mutanensa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka fara magana, wato shi dukkan wani sabon Allah da wani bawa zai aikata, to dole ne a samu akwai wani sababi Da yake sa wannan bawan ya aikata wannan aiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sawa'un sababin nan wani abu ne na zahiri wanda ya zama ana gani, ana iya taɓa shi ko ana iya zuwa wajen yin abin misali, ko kuma wani sababi ne na zuciya wanda irin wanda Ubangiji ta'ala ya kwatanta a cikin Alkur'ani, fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce shaiɗan yakan zayyana wa mutum aiki, ya ga abin kamar wani abu ne mai kyau, ko da ko wannan aikin duk duniya suna ganin sa mummuna, sai a samu Allah ya jarrabi wani ya je wannan aikin, ya aikata wannan aikin.
Mm. Na'am. Na'am.
To shi yasa Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya ce innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa.
Na'am. Mm.
Wannan sha'awa ne yasa kuke aikata wannan aikin.
Na'am.
Shahwatan. Kaga ya ce ya ambaci wani sababi daga cikin sabuban da yasa mutanensa suke aikata wannan aiki.
Wato sha'awa.
Sha'awa ce wacce kuma sha'awa ce ba ta ɗabi'a ba.
Na'am.
Sha'awa ce wacce ta saba wa ɗabi'ar ɗan adam, amma dai asalin abin da ya sa rai ke soyuwa zuwa ga aikata wannan aikin ita ce sha'awa.
Na'am.
Kaga kenan ma'ana sha'awa yana zama sanadiyar aikata alfasha.
Na'am.
Idan za mu dawo zamaninmu da muke ciki yanzu,
Mhm.
da ka tambaye ni akan sanadiyar aikata alfasha na luwaɗi ko na zina ko na maɗigo, to sha'awa yana daga cikin abubuwan da suke sa a aikata alfasha.
Na'am. Mm. Na'am.
Yanzu ya zama abin da ya rage mana, me ke kawo sha'awa?
Na'am. Haka yake.
Ko tunda mun ga dai sha'awa ƙofa ce babba wacce ta hanyar ta mutane kan shiga cikin yaɗuwan alfasha da lalacewar rayuwa, da ya zama mutum bai da mustaqbal, bai da rayuwa gaba, abin nan, bai da wani abu da yake hange a gaba ya fuskanta.
Haka yake. Za saba mana. Inda ya fuskanta. Na'am.
To me ke kawo waɗannan al'amura? Abu na farko a zahirin gaskiya wanda kowa ya san shi, sai dai a tunatarwa mutum wanda kuma yake ya san cewa akwai wani al'amari na son rai tattare da abin da zan ambata, to ya ji tsoron Allah ya bari.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Abu na farko shine rashin yin aure da wuri.
Na'am.
Rashin yin aure da wuri yana sa mutum sha'awarsa ta kai wani minzilin da ba zai iya yin haƙuri ba, alhalin kuma bayi da matar halal, sai ya auka wa haramun.
Mm.
Sawa'un haramun ɗin da ya auka namiji ne ko mace, sawa'un wanda ya aikata aikin namiji ne ko namiji ne ya je wa namiji ko mace ce ta je wa mace.
Na'am.
Almuhim da sanadiyan aukuwan wannan aikin shine sha'awa. Yana daga cikin sanadiyan ƙarfin sha'awa kuma da wucewan iyakansa rashin yin aure da wuri.
Gaskiya ne.
Dan ɗabi'ar ɗan adam ne an sa shi ya so mata ya aure ta. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth.
Haka yake. Mm.
Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ubangiji ta'ala ya sanya cewa mutum yana sha'awar ya mace a matsayinsa na namiji wacce yake so ya je zuwa gare ta.
Mm.
Wannan kuma ba aibi ba ne don daman ɗan adam ɗan adam ne shi ko da shi wane ne.
Gaskiya ne.
Kuma wannan ma yana daga cikin nuna ɗan adam ko abin nan gazawa na ɗan adam. Duk yanda yake da wani muzurai, duk yanda yake da sarauta ko mulki ko wani wane ne, akwai wannan sifar tattare da shi. Kuma duk yanda ya ƙoƙarin musawa ƙarya yake yi.
Gaskiya ne.
Don haka Ubangiji ta'ala ya halicce shi. Don haka rashin yin aure da wuri yana daga cikin manya-manyan sabuba.
Na'am.
Rashin yin aure da wurin nan wani yana zama sanadiyar rashin aure da wuri a gare shi shine rashin kuɗi. Wani kuma sanadiyar rashin yin aure da wuri a gare shi shine son duniya.
Mm.
Ta ɓangaren iyaye su hana ‘yarsu yin aure sai ta gama karatu kaza, sai ta gama mataki na kaza. Ta ɓangaren iyaye su hana ɗansu yin aure sai ya gama mataki na karatu na kaza, sai ya gama mataki na kaza, ko sai ya yi gida ko sai ya samu aikin yi.
Ko sai ya yi gida ko sai ya samu aiki.
Alhali kana ji kana gani wani lokacin ɗa zai aikata mummunan aiki na alfasha, ubansa ya sani ko mahaifiyarsa ta sani, amma sai su kawar da kai kamar ba su sani ba.
Mm.
Saboda me? Saboda suna da wata manufa ta duniya a kansa, ba manufarsu lahira ba ne, ballantana su kula da tarbiyyarsa.
Subhanallah.
Kuma galibin masu aikata wannan aikin za ka samu kuma suna da halin da za su iya ɗaukar nauyin yaron da shi da iyalinsa ma gaba ɗaya, inda ma ya yi auren.
Mm. Mm.
In kuma mace ce, to za su iya ɗaukar nauyinta tana gidan mijinta ma ta yi karatu, tunda ai aure baya hana karatu.
Gaskiya ne.
To amma saboda kwaɗayin duniya da kuma tunani irin na Turawan yamma da yake zuwa waɗansu mutane, sai su ga cewa kamar an danne 'yancin yaro ko an danne 'yancin yarinya, saboda haka su kawai sai su makance akan cewa sai ɗansu ya yi mataki na kaza kafin su yadda a yi aure.
Na'am.
Alhali abubuwan da suke faruwa a makaranti, wanda wannan shi ma sababi ne mai girma.
Bayan ƙin yin aure da wuri.
Yawwa, idan makaranta ce aka kai shi, to abubuwan da suke faruwa a makaranti shi ma sababi ne mai girma na yaɗuwan alfashi.
To Allah ga wata malam, gaban ka shiga abin da ya shafi makarantu.
Na'am.
Ka bayyana cewa ƙin yin aure da wuri yana haifar da watsuwan alfashan luwaɗi da zina da ainihin maɗigo.
Ƙwarai.
To malam, ka san mafi yawanci musamman a ƙasar Hausa auren fari mafi yawanci iyaye ke yi.
Na'am.
Mahaifa su suke ma 'ya'yansu auren fari.
Ƙwarai.
Ya kuma dangantaka ya danganta da wadatar su ko talaucin su ko ya suka samu halin da suka samu ciki.
Ko talaucinsu.
Wato idan na fahimci zancen ka ya nuna cewa ashe idan yaro ya fada cikin zina ko luwaɗi ko ya ta fada cikin maɗigo sanadiyan jinkirta aurenta ko auren shi da wuri, alhali iyaye suna da halin su aurar da shi ko su aurar da ita, ya nuna cewa iyaye su ma suna da wani sakamako na zunubi na halin da ɗan ya fada ciki kenan.
Ko ita. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske suna da wannan sakamakon, don su ne babban sila. Su ne babbar sila, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu haƙƙin kulawa da tarbiyyarsa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati.
To ai malam ya balaga a lokacin, ya balaga kafin ka je da nisa.
Kiwo suke yi. Na'am.
Ai lokacin da ka ce Allah ya ɗora musu kiwo, duk ɗan da ake batun a yi mishi aure to ai ya balaga.
Ya balaga ko?
Eh ƙwarai.
To ya balaga, me yasa za su hana shi? In dai wannan da gaske haƙƙinsa ne yanzu nasa, to a bar shi ya yi mana.
To kuma haka ne fa.
Yanzu sau da dama za ka ga mace, sau nawa za ka ga budurwa tana son aure, kuma Allah ne a zuciyarta ya sa take son auren nan. Ta kai babanta wurin malami kaza, ta kai mahaifinta wurin malami kaza, amma ya yi tsam da ransa ya ce shi ba zai yadda ta yi aure ba sai ta yi mataki na kaza na karatu. Sau nawa ana samu haka?
Subhanallah. Gaskiya ne.
Malamanmu suna samun irin waɗannan cases ɗin da yawan gaske, wanda wannan kuma son duniya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hatta idan ka kula, su Turawa, wasu mu suna ganin cewa su gara su bi Turawan nan. Su Turawan nan fa sun kula da hatta wajen kiyasta shekarun aure.
Na'am.
Sun kiyasta shekarun aure ne daidai da yanayin girman wuri, girman yara a waje.
Na'am. Na'am.
Yanzu haka a Turai akwai inda shekara 12 ne auren mace.
12?
Shekara 12.
A to mu kuma ake faɗa cewa arewacin Najeriya ko kuma musulmai suna aurar da yara ƙanana.
Galibin ƙasashen duniya shekara 15 shine galibin ƙasashen duniya shekara 15 shine shekarun aure.
Da haka idan mutum ya yi aure a wannan shekarun bai yi laifi ba.
Ƙwarai, kuma akwai rubutu da aka yi, kashi 85% na cikin shege da yaɗuwan alfasha da karuwanci da dukkan wata fitsara da baɗala da ake yi a duniya a yau, kashi 80% na waɗanda suke wannan aikin daga 'yan shekaru 15 ne zuwa 'yan shekaru 20.
Subhanallah.
Ashe kenan ta kai ta yi lalata amma bata kai ku yadda ta yi aure ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan ashe ba duniya ne ba lahira ne a gabansu. Ba tarbiyyar yaron ba ne, ko ita mace ta yi tarbiyya mai kyau don ta yi tarbiyyar 'ya'yanta, ko shi yaron ya samu tarbiyya mai kyau ya samu ya yi tarbiyyar 'ya'yansa. Sai ka ga yaro ya samu duniyar amma babu Allah a ransa. Yaro ya samu duniyar ko ya samu karatun ko abin nan, amma kuma yana jin haushin iyayensa.
Subhanallah.
Saboda iyayensa yana jin sun cuce shi, sun tauye masa wani haƙƙi daga cikin haƙƙi.
Musamman malam gaskiya 'yan uwa mata sun fi samun kansu a cikin waɗannan matsalolin, saboda namiji yakan kai halin da kila zai iya yin auren, kila idan iyayen sun ce ba su taimaka mai ba ya je ya yi, shi zai ja ma kanshi wahala.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Amma ya mace kaga ba za ta yi aurar da kanta ba, tunda koda tana aiki tana da albashi, dole dai sai tana da waliyi wanda zai anshi sadakin da mutunci, kuma a ce an aure ta hannun iyayenta ma wani kima ne da daraja a gare ta.
Ba za ta iya aurar da kanta. Sai da waliyi. Ƙwarai da gaske.
Da haka dai kana nuna mana cewa wannan musiba ta maɗigo da zina da luwaɗi, ƙin aure da wuri yana da
Yana da shi, yana sa wannan matsalar.
to Allah ka tsare mu.
Gidajen da suke cike da 'yan mata an ƙi aurar da su saboda neman duniya suna nan da yawa a ƙasashenmu.
Subhanallah. Allah ka tsare mu.
Duk kuma kwaɗayi ne.
Gaskiya ne.
Duk kwaɗayi ne. Kuma wallahi iyayensu galibi sun san 'ya'yansu nan wallahi suna zuwa su yi alfasha a waje.
Gaskiya ne.
Galibinsu sun sani.
Allah ka tsare mu.
Amma saboda son abin nan, son duniya, sai mutum ya bari yana ji yana gani yarinyarsa ta je ta yi cikin shege, yarinyarsa ta je ta yi lalata. Yanzu yarinya karama abin da ta sani a zamanin nan, yar shekara 15, a da yar shekara 25, yar 30 ba ta san shi ba.
Gaskiya ne.
Amma hanyoyin sadarwa da wasu abubuwa da dama sun sa gaba ɗaya yaro ƙarami yana ɗan ƙarami zai waye, kuma in zaman auren ne ma wannan abubuwan da ta sani zai iya sa ta yi zaman auren.
Ƙwarar gaske.
Ka gani?
To malam, ka fara maganar hanyoyin da ke kawo zinace-zinace, akwai makarantu.
Na'am.
To ya kamata ka yi bayani domin akwai buƙatar bayanin.
Ƙwarai.
Ta yaya makarantu za su zama sanadiyar watsuwar alfasha da barna?
Makarantu asali ana yin makaranta ne don tarbiyya.
Wannan shine.
Shine abin da ya zama ko wajibi kowa ya sani, kuma shine asali. To amma da yake wasu makarantun ba su da wannan manufar.
Na'am.
Manufar da ake zuwa ake shigansu da ita shine kawai manufar a fito da takarda. In karatun sakandare ne, a fito da certificate na sakandare. In jami'a ce kawai a fito da certificate na jami'a.
A ci waye kaye ne a ci neko.
Tarbiyyar yaro ta yi kyau, tarbiyyarsa ba ta yi kyau ba, ya zama ɗan ƙasa na gari wanda zai iya amfanar jama'arsa gobe ko bai zama ba, duk ba damuwar al'umma ba ne. Irin waɗannan makarantun su suka cika garuruwanmu da ƙasashenmu.
Subhanallah.
Makarantun da babu manufar tarbiyyar yaro akan ya zama wanda ya san haƙƙin kansa da al'ummarsa.
Na'am.
Shi yasa za ka samu tun a da, tun ba yanzu ba, akwai matsalolin yaɗuwan alfasha a makarantu daban-daban, musamman makarantun kwana.
Boarding school.
Boarding school.
Gaskiya ne.
Makarantun kwanan nan kuma kashi-kashi ne. Akwai makarantar kwanan mata zalla, akwai makarantun kwanan mata, abin nan, maza da mata.
Na'am. Zalla. Maza da mata?
Akwai maza zalla nake nufi, don galibi alhamdulillah mu ƙasashen mu babu wannan.
Na'am.
Akwai maza zalla, akwai mata zalla.
Akwai mata zalla. Na'am.
Akwai maza da mata amma ba a wuri ɗaya suke ba, shine jami'a.
Na'am.
Makarantun kwana ne kuma dukansu.
Na'am.
To inda mata suke sun ci sun sha, shekarunsu ya kai aure, ba a musu aure ba, an turo su makaranta wai dole sai sun yi karatu, alhalin ba su da inda za su tafiyar da sha'awarsu ta fitrar ɗan adam. Sun zo sun haɗu a wuri ɗaya, mata zalla.
Na'am.
Kaga sai aikin maɗigo ya faru.
Subhanallah.
Wanda wannan ba wai ina faɗa ne don ina jin haushin makarantun ba ko ina jin daɗin abin da nake faɗa ba, a'a, duk babu ko ɗaya.
Ko kana jin daɗin zancen? Gaskiya ne.
Wallahi abin da nake faɗa yana damuna a rai. Sannan kuma ina son al'umma ta fitar da mata masu karatu amma kuma masu tarbiyya.
Gaskiya ne.
Dan da a ce mata ta fito da ta zama profeso ba ta da tarbiyya, wallahi tallahi gara ta tafi gidan aure ba ta da ko primary school.
To malam, ba ga iyayenmu ba, Allah ji kansu ya musu rahama.
Babu amfanin karatunsa. Ka gani?
Halan certificate ɗin gare su.
Ba certificate ɗin komai.
Wata ko firamare ba ta yi ba.
Amma kuma da wannan ɗa'an da wannan tarbiyyar wallahi da ita za su shiga aljanna.
Kwaran gaske.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Yanzu kuma sai ka samu mata ta yi karatu, ta yi digiri, ta yi masters, ta yi PhD, ta yi wane ne, ta yi courses a duniya, ta yi waye, kana taɓo ta kan ga waye waye ya a duniya, amma kuma zaman aure ya gagare ta.
Na'am. Subhanallah.
Zaman aure da ɗan uwanta ɗan bokon ma ko ɗan uwanta ɗan duniyan ma ba za ta iya ba.
Saboda ta riga ta ɗanɗano wata alfasha a baya.
Ta riga ta saka duniya a zuciyarta.
Na'am. To malam, gaskiya wannan bayanin naka wato ina da abin da yake gasgata shi.
Na'am.
Kwatankwacin irin wannan ya taɓa faruwa a tafsirin Malam Ja'afar, Allah ji kanshi mai rahama.
Ƙwarai da gaskiya, Maiduguri.
Mai yiwuwa ka taɓa jin wannan kaset ɗin.
Na taɓa jin wannan kaset ɗin ƙwarai da gaske.
Wato za ka yi mamaki halin da 'yan mata suke shiga a ciki. Kaga yarinya tana haddar Alkur'ani, tana zuwa Islamiyya, kawai tana gama firamare ko ta gama JSS ya ce za a ɗauke ta a kai ta boarding school.
Kai ta boarding school.
Idan aka kai ta boarding school ɗin nan, ta je ta cakuɗu da waɗanda ba ƙabilunsu ɗaya ba, ba addininsu ɗaya ba, ba tarbiyyarsu ɗaya ba, suna kwana a ɗaki ɗaya.
Ba addinin su ɗaya ba.
Alaga wato malam, kaya labarin 'yan mata suna yin wanka a ɗaki, a gurin wanka ɗaya a boarding school.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
'Yan mata suna yin wanka balagaggu a guri ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me zai hana alfasha ta watsu?
Dole ne.
To gaskiyar magana, wannan maganar da ka faɗa cewa makarantu suna taimakawa wajen aukuwar alfasha, haka ne.
Alfasha.
Musamman makarantun boko waɗanda babu sa ido game da abin da ya shafi tarbiyya kamar da kai ishara.
Ga kuma ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru al-mar'atu ila ar-rajulu ila awrati ar-rajul wala al-mar'atu wala tanzuru al-mar'atu ila awrati al-mar'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Subhanallah.
Mace ta ga al'aurar mace haramun, namiji ya ga al'aurar namiji haramun ne.
Subhanallah. To Allah ka tsare mu.
Ka gani? Wannan da wannan haram, wannan da wannan haram.
Na'am. Na'am.
Haka nan namiji ya ga al'aurar mace haram, ita ta ga al'aurar namiji haramun.
Na'am.
To Allah ka tsare mu. Wato malam, da kai maganan makarantun nan na boarding school da jami'o'i, gaskiya kamar da kai ishara, dole abin yana damun mu a rai.
Allah sauke.
Muna da buƙatar 'ya'yanmu su yi karatun nan, matanmu su yi, ƙannenmu su yi, al'ummar mu su yi.
Allah sauke.
To amma duk yadda muke da buƙatar ilimin nan, to fa buƙatuwar mu ga tarbiyya da kyawawan ɗabi'u ya fi shi muhimmanci.
Na'am. Yafi ƙwarai da gaske.
Kaga Allah ji kan Sardauna, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljannar Firdaus ce makomarsa.
Amin. Amin.
Wato ana nakalto mana cewa cikin jawabin da Sir Ahmadu Bello ya yi lokacin da ya zo buɗe jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, yake cewa mun kawo wannan jami'a ne a wannan gari na Zaria
Zaria. Na'am.
ba don wannan jami'ar ta saba ma addinin mutanen garin nan ba da al'adarsu.
Da al'adunsu.
Bi ma'ana ABU tana arewacin Najeriya ne.
Allah. Na'am.
Arewacin Najeriya ɗaya daga cikin garuruwan da musulmai suka fi yawa, kuma ɗaya daga cikin garuruwan da tarbiyya ta addini ta yaɗu.
Musulmi ne. Na'am. Ta yaɗu.
Da haka jami'o'i wanda nan ne mutane suke da 'yancin kai, Sardauna ce ba mu buɗe jami'a ko waye abin da yake so ba.
Eh. Kar su zaci cewa sun samu dama.
To amma malam, ka duba yadda jami'ar Ahmadu Bello ta kasance a yau da sauran jami'o'i.
Lalace. Da sauran jami'o'i akwai wurin da in ka kai yarka a wasu garuruwa na arewaci, banda ma kudanci, wanda dama al'adunsu sun saba da namu, arewacin namu ƙasar, wanda in ka kai yarka ta mace ta karatun kwana a irin wannan makarantar, to ka tabbata ka kai ta babu bambanci da mutum ya ɗauki yarsa ya kai ta gidan iskanci.
Na'am. Eh. Na'am. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi babu bambanci.
Inna lillahi wa inna.
Ni da kai da sauran masu kallonmu da sauraronmu sun san wannan.
A wannan haka yake malam.
To amma ina zukatanmu ke tafiya, ina kwakwalenmu, ina tunaninmu yake zuwa ta yadda za mu bar Allah mu kama duniya,
Gaskiya. Gaskiya ne malam. To gaskiya ne malam.
musamman mace.
To malam, wannan abin yana da takaici.
Ka gani?
To amma kuma gaskiya ba daidai ba ne mai ta kawo illoli ba mu kawo hanyoyin warware wasu ba.
Mafita daman yanzu abin da nake so in ce kenan.
Ehen, saboda kaga mun yi kuka akan boarding school, 'ya'yan mata na lalacewa, jami'o'i 'yan mata na lalacewa, matasa a to shikenan kuma sai su daina karatun?
A'a.
To ina mafita?
Ina mafita? Mafita ita ce su wato al'umma.
Na'am.
Daman ai wai sun ce tarbiyya na farawa ne daga gida, charity begins at home.
Haka yake.
Don haka idan yaro ya gyaru daga gida, ana kyautata masa zato na cewa zai samu wata kariya da izinin Allah Maɗaukakin Sarki duk inda ya shiga.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai wani geji, akwai wani minzili na tarbiyya da za ka yi wa ɗanka, wallahi kana kyautata masa da zato ko ina zai iya shiga ya yi kuma tasiri wa mutane irin tasirin da sai dai mutane su amfana da shi, su ɗauki halayensa, ba wai shi ya ɗauki halayensu.
Gaskiya ne.
Saboda haka tarbiyyar gida wannan yana daga cikin manya-manyan mafita.
Gaskiya ne. Na'am.
A gyara tarbiyyar yaro a gida, a nuna masa Allah tun yana yaro, a nuna masa tsoron Allah shine mafita, ba tsoron duka ko tsoron wani abu.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne.
Sannan kuma a karantar da yaro Alkur'ani, don babu wanda zai karanci Alkur'ani ya taɓe.
Gaskiya ne. Na'am.
A karantar da yaro Alkur'ani yana daga cikin manya-manyan mafita na saita tarbiyyar yaro.
Na'am.
Sannan kuma duk inda yaro ya shiga ana masa ganin babba, ko da 'yan shekarunsa 'yan ƙanana ne, wannan abun zai hana shi faɗawa cikin munanan ayyuka. In ma zai yi, zai yi a ɓoye.
Allahu akbar.
Kuma daman ba a ce mutum ya zauna bai laifi ba kawai kamar mala'ika ko annabi.
Dole sai an samu mutum da ɗan samun kur.
Dole sai an samu, amma dai abin da shari'ar musulunci take so, kar yaɗuwar alfasha ta zama wani abu wanda yake a zahiri.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim.
Illa man zulim. Na'am.
Sannan kuma kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun.
Alma gaskiya ne.
Dan haka gaskiya bayyana zunubi da yaduwar alfasha sanadiyansa yana daga cikin manya-manyan hanyoyin magance shi shine batun tarbiyyar gida.
Gaskiya ne.
Na farko. Abu na biyu, hanyoyin magance shi shine masu kuɗi da mahukunta.
Na'am.
Kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa in mai kuɗi ne shi, to ya yi ƙoƙarin gina makarantar da za a samu ilimi mai amfani tare da tarbiyya.
Na'am.
Mutane nawa suke fita ƙasashen Turawa su je su sanya hannun jari, suna kuɗin suna can, in sun mutu shikenan al'umma ba za ta amfana da shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ku zo ku gina mana jami'o'i masu manufa, ku ɗebo mutane daga ƙasashen waje masu manufa su karantar da 'ya'yanmu, mu samu ilimi mai albarka wanda za mu amfani duniya da lahira.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Su kuma hukunta su ji tsoron Allah. Makarantun nan a rinka saka waɗanda za su rinka kula da abubuwan da ke faruwa. Wasu abubuwan ma Allah ya sauwaƙe, za ka samu malami ne yake yi da ɗalibarsa, kuma garin an sani ko kuma makarantar gaba ɗaya an sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗalibi da malami suna haɗuwa wurin Wurin neman mata a ƙofar shiga wurin makarantar abin nan, wurin kwanan mata.
Subhanallah. Subhanallah.
Wannan duk mun san shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka yana da daga cikin manya-manyan hanyoyi shine mahukunta da masu kuɗi da malaman addini su dage da faɗakarwa, su haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe a haɗu wajen gina makaranti ko gyara waɗanda ake da su wajen a samu al'umma mai nagarta a rayuwa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Na malam, kuma malam, matsalolin nan da kake faɗa akar kamar kallawo game da lalacewar tarbiyya a makarantu, idan mun faɗaɗa tunanin fa bai taƙaito a secondary school, boarding school da jami'o'in ƙasa ba.
Na'am.
Abin ya faɗaɗa har ƙasashen waje da ake tura yara su je su yi karatu.
To wannan ai yafi muni, gafarta malam.
Na fita waje.
Ƙasar waje ai yafi muni, malam.
Gaskiya ne.
Wai menene alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i.
Mm.
Wai mutum ne ka ɗauke shi ka dunkule shi sai ka jefa shi cikin ruwa kuma ka ce kare da ruwa ya taɓa shi.
Mm. Ka ɗauki mutum ka jefa shi a teku.
A teku kuma ka ce wa kar ruwa ya taɓa shi.
A ka yaudar kanka.
Kaga akwai yaudara a cikin zancen.
Gaskiya ne.
Don haka a ɗauki ɗa wanda hankalinsa bai cika ba kuma bai samu cikakkiyar tarbiyya tun daga gida ba, a ɗauke shi a kai shi can wata nisar duniya.
Mm. Ko ya mace budurwa.
Ko ya mace, wanda wannan kan ma shine zallan asara a rayuwa.
Ba uwa, ba uba, ba wa, ba ƙani, ba mafaɗi.
Ba mai ƙwarai da gaske. Malam, in an ce wai an ce ranar wanka ba a ɓoyon cibi ko?
Haka yake.
Mu ba da misali da Malaysia.
Na'am.
Akwai wani kaset da aka kawo wa iyayen yara a Najeriya.
Na'am.
Da yawa daga cikin iyaye da suka ga wannan kaset din sai da suka ɗauko 'ya'yansu daga Malaysia aka fasa karatu.
Na'am. Subhanallah.
'Ya'yan Hausawa, Hausa Fulani, 'ya'yan musulmi sun cakuɓu a wuri ɗaya suna yin fati kawai wai na haihuwar wata yarinya. 'Yan arewacin Najeriya.
Subhanallah.
Wannan bai kai zuciyar mutum ta buga ba, malam. Ina tarbiyyar da muke, ina addinin mu, ina tarbiyyar mu?
Ƙila kuma a cikin gurin fatan ƙila an bayyana tsiraici ko an yi abubuwan da bai kamata ba.
An bayyana. Ai shine babban sanadiyar. Ka gani? Da kawai zalla ne an zauna ko an yi wani ɗan abu mai ɗan sauƙi ko an ci abinci da sauransu.
Gaskiya ne malam. An ɗan ci abinci an yi
Amma abubuwan da aka yi kwata-kwata babu alamar musulmi ne suka aikata wannan abun gaba ɗaya. Ba ma batun wai musulmi lalatacce ba, a babu alamar musulmi ko Allah a zuciyar waɗannan yaran kwata-kwata.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
To wannan Malaysia kenan. Ina kuma sauran Turai na yamma?
Ƙasashen Turai da sauransu.
Ka ɗauki ɗanka ka kai shi garin da babu masallaci, don Allah ya zai iya rayu?
Inna lillahi. Gaskiya ne.
Kuma kana so ya dawo maka a musulmi? Shine abin da na faɗa. Ka ɗauki mutum ka jefa a ruwa kuma ka ce kar ruwa ya taɓa shi, ai ba zai yi ba.
Allah ya sauke. To malamin na ta ambato illolin nan har mun fara bayani game da hanyoyin magance su.
Na'am.
Ka yi maganar wato gina makarantu, ka yi maganar tarbiyya.
Na'am.
Ina ganin akwai dauri ko kuma gudunmuwan wato ƙungiyoyin iyaye da malamai wanda aka fi sani da PTA.
Na'am. Eh.
Gaskiya ina ganin da ƙungiyoyin PTA na makarantu musamman na secondary school da jami'o'i, ban san jami'o'i ba ko akwai PTA, amma ina san secondary school akwai irin waɗannan.
Haka ne.
Da a ce za su sa ido game da wato tarbiyya da bincike mai ke faruwa, to kila zai haffafa, zai rage waɗannan matsalolin da suke cikin wato makarantu na lalacewar tarbiyya.
Tarbiyya. Gaskiya ne. Zai rage. Ƙwarai sosai ma. Wannan ma yana daga cikin mafita saboda shi uba ne ko mai kula ne.
Na'am, na'am.
Ka gani in ya ga cewa abin da ake yi ba daidai ba, in ya tsawatar za a fi jin abin da yake maganar da yake yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan yana daga ciki ƙwarai da gaske.
To Allah ya maɗaukin sarki ya tsare mu.
Amin.
Malam, waɗannan bayanai gaskiya na san suna shiga ga waɗanda ake so su kai gare su. Ina gan za mu ɗan dakata kaɗan, mu ɗan je hutun rabin lokaci don mu ba mutane dama su numfasa.
Na'am.
Da fatan masu kallon mu da sauraron mu kuna tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka inda muke tattaunawa da Malam Umar Abdullahi Sade game da tarihin Annabi Lut alaihi salatu atamu taslim, inda muka tsunduma cikin illolin luwaɗi da abubuwan da suke jawo su.
Na'am.
Fatan mu da roƙon mu Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga waɗannan miyagun ɗabi'u kuma ya tsara al'ummar mu. Yan uwa, kar a yi nisa da akwatin talabijin, za mu ɗan je mu dawo, a kasance tare da mu.